Wannan halin lalle ne a bashi a tsaya a saurari huduban nan. Huduban nan abu ne na wajen Allah, kuma duk abin da yake wajen Allah ya fi kome, ya fi kowane abu ko menene. To aka ce a tsaya a saurara, to ballantana kuma mutum ya je juma'ar ana hudubar ya tsaya ya shagala da hirarrakinsa kawai, bai shi ya je sallah ne. In an tada in liman ya ce Allahu akbar shikenan ya bi shi, in ya sallama an gama ya tafiyarsa. To ba haka ba ne, a tsaya a saurari huduban nan wajibi ne. A yi ladabi yayin sauraron nata, a yi ladabi yayin sauraron nata, cewa aka yi ma a yi zama kamar a cikin sallah ake, a yi zama kamar ana cikin sallah ne, kamar an tsaye da sallah ne. Saboda sauraron ne ma aka ce wanda duk ya magana ya yi asarar ladansa ko a wakacin da ake yin ta, cewa aka ko ma wani ne shi dan jahilcinsa ko menene yasa yake yin magana ko yake wani abu, to a wannan halin kai shiru ka ƙyale shi, in ya so daga baya kai masa gyaran ko ka faɗakar da shi, saboda mai yiwa in ka tsaya masa gyaran a sannan ko hana shin sai ya bayu zuwa fara da wani ƙarin surutun a maimakon ya zamo an kame din, wanda wajen dai waje ne da ake buƙatar kamewa da sauraro. Illa iyaka da ake ta faɗa su kansu masu yin huɗubar, wato wajibi su kula ya zamo suna yin huɗubar wadda za ta zamo tana ba musulmi wato me za su me suke ciki a wannan wakacin, ya zamo kowa in ya koma ya samu abin da zai yi har zuwa wani wata juma'a ta kewayo, wato an ba da cikakken tsarin abin da za a yi, me musulunci ya fuskanta, me musulmi suka fuskanta, me ya wajibin su su yi a yanzu, abin da hudubar ya kamata kenan ta kula. To
ويستحب الزينة.
an so yin ado ga juma'a
نعم، بأحسن الثياب.
da mafi kyan tufafi. An so a yi ado kuma wato ita juma'a wanda ya hudubar nan shine zai limanci, wa bi kauni hil khadiba, sharaɗin da mai motarsa yake faɗa, sharaɗin ingancin limanci a sallar juma'a shi limamin ya zamo shi ya huduba, illa li uzurin, sai ko idan akwai hanzari, ya zama misali kamar yana gaba hudubar alwalarsa ta warware kuma ba inda zai alwala a kusa balle har a ce su saurara masa, to a wannan a iya sa wani ya sallah, ko kuma wani abu ne ya afku gare shi bayan ya gama hudubar dai ya zama zuwa da sallar daga gare shi ko ba zai yi ba, ko in an ce shi din ne to abin zai ɗauki wakaci mai yawa, in wakaci kaɗan ne sai a saurara masa. Wantu zira li uzurin qaribin, wajibi ne a saurara masa idan dan hanzari ne wanda yake makusanci, abu ne wanda zai iya yin sa a minti 1, minti 2, minti 3, wannan duk sai a saurara masa in ya zo ya sallar, ba a ce wani ya je ya sallar bayan ga wanda ya huɗu barwa. To
ويستحب الزينة.
wasu tabu zinatu, an so yin ado saboda sallar juma'a. Sallar juma'a in za a yi ado haka abu ne mai kyau, kuma an fi son tufafi fari a juma'a. Tufafi fari a juma'a ya fi daga sabon tufafi ma wanda yake ba fari ba. To
نعم، وقص الشارب.
hakanan kuma an so datse gashin baki ga wato ranar juma'a, wanda za shi sallar juma'a ya datse gashin baki.
نعم، وتقليم الأظافر.
An so yanke farce, an so yanke a kaifa.
نعم، والسواك.
Hakanan an so amfani da aswaki.
نعم، ومس الطيب.
Hakanan an so sa turare na ruwa.
نعم، ونحو ذلك.
Da abin da ya kama da wannan, duk abin da zai zamo kyautata sifa to an so.
نعم، ويسقط فرض الجمعة بمرض.
A farillar juma'a yana saraya bi mararin da sababin rashin lafiya.
نعم، يتعذر معه الاتيان.
Ko nan za a kwana wayas gudu ko sauran kaɗan ne. To shi kenan ƙarasa. To wayas kudu farin juma'a ta yi far to a bashi nan. To alhamdulillah.
Kamar Makka fa, masallacin Makka.
Haka da yake ba a rufe ba. Eh, to ai shi rufe shi din ai ba zai imkani ba, ko in aka ce zai rufe, a rufe shi din za a ai zai bayu zuwa wani abu. Ai masallacin Ka'aba hukuncinsa ai da bambanci da dukkan masallatai na duniya a gurare da yawa. A gurare da yawa ai yana da bambanci. In aka ce an rufe, misali cewa aka yi dawafin, akwai malamai kamar a masabar Imam Malik kaga cewa aka yi wanda zai dawafi da Ka'aba yayi daga wajen, kada ya cikin rufi.
Sai ko akwai kauli da aka samu cewa to idan ya zamo saboda tsananin matsatsi ne, jama'an ne sun kai har inda yake da rufin, to sannan wanda ya cikin rufin ma, wanda ya dawafin cikin rufin ba komai. Don aka ce masallan duk za a rufe shi, duk za a rufe masallacin, ai kaga zai bayu zuwa cewa dawafin ya zama. Kuma kamar masu yin sallar juma'a daga saman rufin ko, to shi ma saboda ai matsatsin ne. Saboda matsatsin ne. Saboda matsatsin ai shi yasa ya zama ba laifi. Saboda in aka kula kamar can, ko da a nan ne in aka samu cewa a kan rufin mutane za su yawaita su zamo kamar na ƙasa, ba laifi. Wato za su yawaita, ba wai wa'yansu ba ne wanda aka ware su saboda wani matsayinsu ko abin da aka ce su su je sama, a'a mutane ne masu yawa, ba kuma wa'yansu ba ne marasa ƙarfi aka ce su ma su je sama, a'a ya zama kowa irin kowanne za a samu, yadda aka samu a ƙasan za a samu a sama, ai ba laifi. Amma inda ake magana cewa ita sallar juma'a akan rufin ba ta inganta, ya zama kawai mutum haka kawai shi kaɗai ne ya zo ya ce bara ya hau rufin masallacin juma'ar shi ya sallah daga nan, shi ne aka ce bata inganta ba. Amma idan ya zama wajen rufin an mai da shi gurin yin sallah kamar ƙasan, wannan ba komai, ai ko a ina ne ma, ba sai lalle a Makka ba, ba sai lalle a masallacin Makka ba. To
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahirrahmanirrahim.
ويسقط فرض الجمعة.
To farillar juma'a tana saraya. A nan malam zai ambaci wa'yansu wanda suke mukallafai ne, amma saboda wani uzuri, saboda wani dalili aka ce ba lalle sai sun je juma'a ba, an yafe musu zuwa juma'a.
نعم.
Amma in ba haka ba, wato rashin zuwa juma'a laifi ne babba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda duk ya bar juma'a har sau uku, to Ubangiji zai yi miki bisa zuciyarsa. Ba makawa Allah zai yi miki bisa zuciyarsa. Shi yasa rashin zuwa juma'a laifi ne babba. Ya zama mutum lafiya lau ba wani hanzari da yake da shi ya ki zuwa juma'ar, to ya yi babban laifi ƙwarai ƙwarai.
نعم.
Domin akwai hadisin ma da yake cewa da ya bar juma'a har sau uku, wato shi kenan ya zama duk sallan ma da ya ko azumin da ya ko wani abu da ya duk ba za a karɓa ba, sai dai in ya dawo ya tuba. To
نعم. بمرض.
sallar juma'a, farillar juma'a tana saraya bi mararin da sababin rashin lafiya.
نعم.
Wanda bai da lafiya ya zama zuwa juma'ar zai wahal da shi saboda rashin lafiyar nan, to a sannan juma'ar ba farilla ce a kansa sai ya je ba, ba lalle ne a kansa sai ya je ba, ko da bai je ba ba komai.
نعم. يتعذر معه الاتيان.
Da zuwa juma'ar yake wahala, yake wahalshe shi tare da wannan rashin lafiyar.
أو لا يقدر إلا بمشقة.
Ko bai da ikon zuwa sai da wahala, ba shi da ikon zuwa juma'a saboda wannan rashin lafiyar sai da wahala mai tsanani.
شديدة. وبتمريض.
Hakanan kuma farran juma'a, fariyancin juma'a yana saraya bitan muririn da sababin jiya, wanda yake ba shi ne bai da lafiya ba, amma wani nasa bai da lafiya yana jiyarsa, to wannan ya bar zuwa juma'a ba komai, ba laifi a kansa.
قريب.
To wa bitan muriri qaribin da irafa ne, wa bitan muriri qaribin, fariyancin juma'a yana saraya da sababin jiyar ɗan uwa na kusa,
وبخوف ظالم.
kamar wato ɗan uwa ko uba ko ɗa ko mace. Mutum yana jiyar matarsa, to dan ya bar zuwa juma'a ba komai. Wa bi haufi zalimin, faryancin juma'a yana saraya da sababin jin tsoro daga azzalimi da zai cuce shi ko a dukiyarsa ko a kansa.
نعم. يؤذيه في ماله أو نفسه.
Wato in ya je juma'ar azzalimin zai gan shi ya cuce shi ko a dukiyarsa ne ko a kansa ne, to duk dan ya bar zuwa juma'a ba laifi.
أو خوف نار.
Ko kuma tsoron wuta,
أو سارق.
aw sarikin ko ɓarawo. Wato yana jin tsoron wuta, in ya tafi juma'an nan mai yiwuwa wuta za ta shigo gidansa ko ta za ta shigo kantinsa ko za ta shigo wani abu dai nasa in baya nan, in baya kusa. Wato ana wuta ne ko yake buƙatar ya tsaya a wajen don karewa. To wannan a wannan halin Farliyancin juma'a ya sare daga gare shi, ba lalle ne sai ya je juma'a ba.
نعم.
To, ko tsoron ɓarawo, wato in ya tafi ɓarawo zai masa sata a hanya, ko nan zai bar dukiyarsa a baya, in baya nan ɓarawon zai shigo ya masa sata, zai ɗauka.
أو سارق.
To duk dan ya bar barin zuwa juma'a, dan ya bar zuwa juma'a ba komai a kansa.
أو حبس الغرماء له.
Ko kuma yana jin tsoron idan ya je juma'a waɗanda suke bin sa bashi za su gan shi su kama shi su ɗaure shi.
نعم. وهو مؤثر.
Alhali bai da halin biya, ba da gangan ba ne ya ƙi biyan su, don bai da hali ne. To in kuma ya je juma'an nan za su gan shi su kama su sa a ɗaure shi. To wannan ba lalle sai ya je juma'a ba, sai ba zuwa juma'an don ya kuɓuta.
وبالوحل الكثير.
Hakanan zuwa juma'a, faryancin juma'a yana saraya da sababin taɓo mai yawa. In ya zamo hanyar da zai biya je akwai taɓo mai yawa, ba wata hanya da zai bi sai ta taɓan nan, to wannan ba lalle sai ya je juma'a ba, an ɗauke masa.
والمطر الشديد.
Ko kuma ruwan sama mai tsanani, ruwan sama mai tsanani, to shi ma an ana ruwan sama ya zamo ba wai yayyafi ne ake kaɗan ba, to shi ma an ɗauke zuwa juma'a. Amma in yayyafi ne wanda ga wanda ba zai cuce shi ba, to wannan zuwa juma'ar na kansa.
وأكل الثوم.
Hakanan kuma falyancin zuwa juma'a, zama juma'a lalle a je yana saraya idan mutum ya ci tafarnuwa. Wanda ya ci tafarnuwa ba lalle sai ya je juma'a ba, saboda me? Saboda kada ya cuci mutane. Bari ma a haƙƙinsa abin da yake wato wajen wasu malaman sun ce haramun ne. Kama a masaban akwai saɓani, akwai wanda suka ce wanda ya ci tafarnuwa to haramun ne ya je masallaci. Akwai wanda suka ce a'a ba haramun ba ne amma karahiya ne. Duk wannan zantutukan guda biyu an ruwaito a masaba. Wato akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wanda ya ci daga wannan bishiyar, yana nufin tafarnuwa, to kada ya kusaci masallatanmu domin zai cuce mu da warin tafarnuwa, shi yasa kai ya zo ya cuce mu. To,
والعري.
haka nan kuma farliyancin juma'a yana saraya da sababin fitanci, wanda bai da tufafin da zai sa shi ma ba lalle ne, ba wajibi ne akan sai je juma'a ba. Bari zuwa juma'a ma sai ya zamo wato a haramun gare shi dan ba ya fita alhali bai suturci al'aurarsa ba. To, alhamdulillah.
الحمد لله.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
فصل.
To wannan fasali ne.
صلاة السفر.
Wato a wannan fasalin za a yi bayani akan sallar tafiya.
سنة.
Sallah ta tafiya, salatu safari, sallar tafiya. Ma'anar sallar tafiya shine a yi ƙasarun sallah wadda take raka'a huɗu, a maimakon a yi ta raka'a hudun nan a yi ta raka'a biyu. To shine ma'anar ƙasaru, kamar sallah azahar ko la'asar ko isha a yi su raka'a biyu biyu. Sallah asuba damar raka'a biyu ce, ba ta buƙata ga ƙasaru. Magarba kuwa ita wannan raka'a ukun da mazauni da matafi duk haka zai yi ta. Shi yasa ma akan kira ta salatu shahidi, sallar mazauni. Saboda me? Saboda ko da matafiyi ne baya yi mata kasaru, yana zuwa da ita kamar sallar mazaunin gida. To ita sallah ta tafiya sunnatu, sunna ce.
ولها سبب.
Wato akwai saɓani tsakanin malamai a wajen malaman fiƙihu. Ita sallar nan ta tafiya da ake yin ta raka'a biyu, lalle ne a zo da ita haka, koko a'a an yi rangwame ne ga mutum amma an fi son ya zo da ita, koko an yi rangwame ne dai kawai in ya zo da ita biyun shikenan, in kuma ya zo da ita raka'a hudun yadda take asalan shikenan. To akwai masabobin nan uku. Akwai masabar waɗanda suka tafi kan cewa ita sallar tafiya raka'a biyu ne, wanda ya ƙara a kai wato ya yi kuskure, sallarsa bata inganta ba kenan. Saboda me? Saboda hadisin Sayyidatuna Aisha, Allah da gare ta, da ta ce da farko da aka faranta sallah kowace sallah ma raka'a biyu ake yin ta. To sai aka ƙyale sallar tafiya ta zauna a raka'a biyu biyun nan, amma sallar zaman gida aka cika ta. To kenan ashe wanda ya cika a halin tafiya ya yi ƙari ne kenan na daban. To wato wa'yansu sun tafi kan wannan, wa'yansu kuma suka tafi zuwa cewa a'a, sallah ai sallar ƙasaru a halin tafiya sunna ce, wanda ya cika bai kyauta ba, amma sallarsa ba ta ɓaci ba. Shine abin da yake a masabar mu kenan, shine zancen da ya fi shura a masabar mu. Shi yasa malam ya ce salatul safari, sallar tafiya, sunnatu, sunna ce kakkarfa, sunna ce wadda take kakkarfa. Sai dai wato a tsakanin manyan malaman masaba akwai saɓani, wato tsakanin Allahami, Aliyu Lahami, da kuma Ibn Rushd, Muhammad Ibn Rushd. Akwai saɓani a cikin tsakanin sallar tafiya da sallar jama'a, wance ce tafi ƙarfi wajen sunniyanci. Wajen Aliyu Lahami ya ce sallar jama'a ta fi ƙarfi a wajen sunniyanci. Shi yasa kenan shi a wajensa wato abin da ya zaɓa kenan, idan ga sallar jama'a za ka bi, ga kuma kai matafiyi ne, wato to sai ka bar sallar tafiyan nan, ya fi ma ka bi jama'ar, ka bi liman, ka cika sa sallah, a wajen Aliyu Lahami. Amma wajen Ibn Rushdin shi ko ya ce a'a, ai sallar tafiyar ta fi sunniyancin sallar tafiyar ya fi ƙarfi daga wato sunniyancin sallar jama'a. Shi yasa shi a wajensa wato idan ga jama'a za ka bi ta kana matafiyi, ka samu faralar jama'a, illa iyaka su mazauna ne za su cika sallah. To kuma ko ka yi ta kai kadai, ba jama'ar da za ku yi sallar matafiya da su, to a sannan kai taka kai kaɗan sallar matafiyi ya fi, in ji Ibn Rushd. To a ka'idan masaba koyaushe in aka samu saɓani tsakanin Allahami da Ibn Rushdin, to Ibn Rushdin shine abin gabatarwa. Magana Ibn Rushdin ita ce abin gabatarwa, saboda me? Saboda maganganunsa sun fi dacewa da asalan masaba. Allahami yakan fidda wa'yansu abubuwa da yawa a cikin masaba ba tare da ya dogara da asalan masaba ba, har shi yasa ma wa'yansu sukan yi suka a cikin zaɓinsa. Allahami yana cikin manyan malaman masaba, kaga ko mai mutasar ma su huɗu kawai ya kawo wanda yake ya ba su wato istilahi nasu na daban, daga Ibn Yunus sai Allahami sai Ibn Rushdin sai Maziri, su kenan guda huɗu. Wato su kusan duk zamanin su ɗaya, illa iyaka Allahami ya riga shi Ibn Rushdin ɗin kaɗan. Wato sanda Allahami ya wafati, Ibn Rushdin yana ɗan shekara 28 ne sannan, domin shi Ibn Rushd, Allahami ya wafati 478, shi ko Ibn Rushdin an haife shi ne 450. Kaga sanda Allahami ya wafati, Ibn Rushdin yana ɗan shekara 28. Bayan nan shi Ibn Rushdin ya rayu har shekara 42, domin sai har shekaru 42, wato sai 520 ya wafati shi Ibn Rushdin. To
ولها سبب.
Walaha sababun, wato zamowa cewa a masaba an fi ƙarfafa zancen Ibn Rushd in ya zama an samu saɓani, shi yasa za a ji an ce wato matafi ya koyi da mazauni karahiya ne, saboda cewa shi ya zo da sallan nan tasa ta tafiya shi kaɗai ya fi ƙarfi a haƙƙinsa fiye da ya zo da sallar jama'a, fiye zuwa da jam'i. To walaha tana da sababi ita sallar tafiya, ruhusar da aka yi ta cewa a yi sallah raka'a biyu a halin tafiya, to akwai sababi abin da yake sawa ko abin da ya sa aka yi wannan ruhusar, wanda sai ya afku ne ruhusar take zuwa.
وشرائط.
Akwai kuma sharuɗa.
ومحل.
Akwai kuma inda ake yin ta.
فأما سببها.
Amma sababin yin sallar tafiya, yin sallar ƙasaro,
فكل سفر طويل.
dukkan tafiya, to dukkanin tafiya wadda take mai tsawo, to sababi ce ga yin sallar tafiya. Ba a yin sallar tafiya a zaman gida ko a tafiya wadda take gajeriya, sai tafiya wadda take mai tsawo.
وهو 4 برد.
Abinda ake nufi da tsawo a nan shine buridi huɗu. Buridi huɗu, tafiyar da yake ta kai buridi huɗu ita ce wato tafiyar da yake ta isa a yi mata kasarin sallah.
والبريد.
Abinda ake kira buridi
4 فراسخ.
farsahi huɗu, farsahi huɗu.
صفو.
Farsahi kuma ɗaya
3 أميال.
mil 3. Wato ashe kenan ya zamo farsahi 16. Tafiyar da yake ta kai farsahi 16 ita ce ta isa a ƙasaru, wato ta kai mil 48, mil na shari'a.
Mil wanda yake na shari'a.
والميل 1000 ذراع.
A mil kamu 2000, kamu 2000. Wato wannan ya cika alkawarin da ya yi a baya cewa zai bayanin tsawon mil a nan gaba. To ga wajen da yake nufi ɗinki, ya yi bayanin cewa mil wato kamu 2000. To
وهي 16 فرسخا.
ya zamo kenan sai tafiyar da yake ta kai farsahi 16.
وهي 48 ميلا.
Ya zamo tafiyar da yake ta kai mil 48 mil na shari'a ita ce wadda yake ta isa a yi ƙasarin sallah a cikinta. To, A'a, a mil na shari'a wanda aka faɗa wanda yake ya kai haka. To amma wasu malaman da yawa a yanzu wato sun ce kamar tafiyar da yake a kilomita ta kai kilomita 72 a yi ƙasarin sallah a ciki. Ko da yake wasu sun ce wato kilomita 72 ɗin bai kai tafiyar ƙasar ba. Sai ya kai 90 har da wani abu, sai ya kai kilomita 90 har da wani abu sannan ne yake kaiwa tafiyar ƙasar. To,
وأما شرائطها
amma sharuɗan a sallar ƙasaru guda huɗu ne.
فأربعة. الأول أن يكون السفر وجها واحدا.
Sharaɗi na farko, tafiyar ta zamo fuska ɗaya. Tun farko daman a ransa zai yi tafiyan nan wadda yake ta kai biridi huɗu. Amma misali wanda ya tashi daga nan, alal misali ya tafi neman abu nan da Dawanau, in ya samu shi kenan zai siyo ya dawo. Sai ya je Dawanau bai samu bai ce, a to bara ya zarce kamar Ɗan Bata masalan, ya tafi Ɗan Bata, Ɗan Bata bai samu bai ce to bara ya ƙara gaba dai haka. To wannan tafiyar ko za ta kai shi ina ne ba zai kasura a ita ba. Saboda me? Saboda tafiyar tasa ba da niyya ɗaya, ya ba da niyya cewa za ta kai haka ba ne. Ya tafi neman wani abu ne, abin ya gagare shi har ya kai wannan tsawon, amma da farko bai ɗauka tafiyar za ta kai haka ba. Tunda shi da farko tunaninsa cewa a'a nan da Dawanau masalan zai samu abin, ya je Dawanau zai samu abin da yake nema ya dawo. To kuma ya zamo da ya je can bai samu ba, ya ƙara gaba. Ya zamo da duk inda yake ƙarawan gaba ba inda yake ya yi niyyar cewa zai yanke tafiyar burdi huɗu a wakaci ɗaya. Amma misali idan kamar daga Dawanau ɗin da bai samu ba sai ya ce a to bara ya zarce Daura ko bara ya zarce Katsina, wannan sai ya kasaru, tunda daga Dawanau ɗin zuwa can ya kai tafiyar kasaru, ya kai tafiyar kasaru. Amma idan kamar misali a da kaɗan kaɗan ne, da kaɗan kaɗan ne har ta yawa, to wannan ba zai yi ƙasar ba. Hakanan wanda yake ya tafi da dabbobinsa yana neman gurin da zai kiwata su, cewa duk inda ya samu, inda ya samu abinci, inda ya samu makiyaya, to shi kan ba zai gaba ba. To shi ma wannan tafiyar tasa ko da za ta ɗauke shi mil nawa ba zai yi ƙasar ba, saboda tafiyar tasa ba fuska ɗaya ba ce, ba niyyar yanke wannan nisan a wakaci ɗaya, in kama ɗaurowa ta yi kawai, amma shi ba da niyyar haka ba. Amma in tun farko ya san cewa ba zai samu makiyayar ba, ko ba zai samu duk abin da yake nema ba, sai ya yi tafiyar da yake ta kai ta ƙasaru, to wannan zai yi ƙasarin. To
ذهابا فقط.
tafiya kawai banda komowa, ba a isinan komowar a wajen lissafin mil 48 ɗin nan, sai ya zamo tafiyar kawai ta kai mil 48.
ولا يحسب مع ذلك الرجوع.
Ba a lissafa dawowa tare a cikin mil 48 ɗin.
بل يعتبر الرجوع وحده.
Shi ma komowar za a isna shi kaɗai, shi kaɗai. Ta yi mutum ya je waje a halin tafiyar ƙasaru ana nemansa da ƙasaru, amma wajen dawowa kuma ya zamo ba a nemansa, ko? Saboda a yanda yake a tsarin masaba, inda za ka idan akwai hanya gajeriya, da gangan ka bar hanyar gajeriyan ka bi doguwa, to in ya zamo waccan gajeriyar da inda ita ka bi ma za ta kai ka inda za ka, kuma da gangan ka ƙi binta, to a wannan halin amma wato ya zama ita wannan hanyar ba ta kai tafiyar ƙasar ba, amma ita doguwan nan da ka bi ba don wani dalili ba, kawai don dai haka ka tsara a ranka, to a wannan halin ba za ka yi ƙasar ba. To amma idan ya zama akwai wani dalili, Masalan an yi ruwa ne, an tashi an yi ruwa da daddare, ka'idar wajen in an yi ruwa wannan hanyar gajeriyar ba ta biyuwa sai ka bi doguwa, ya zama dogo kuma ta kai tafiyar ƙasaru, to ka yi ƙasaru. Idan da zaka je kuma garin kafin ka dawo sai ya zama a'a, a wannan halin a iya bi ta wannan gajeriyar hanya, to ba a wannan dawowa kuma ba ƙasar kenan a kanka, ba dama kai ƙasar kenan yayin dawowa. Amma a yayin tafiyar wannan za ka yi ƙasaru tunda ka bi hanyar da yake ka buƙata zuwa ka bi ta kuma ta kai tafiyar ƙasaru, shikenan ka cika sharuɗan kai ƙasaru. Ka cika sharuɗan kai ƙasaru. Amma yayin dawowa tunda ya zama kuma illar da ta sa ba za ka bi gajeriyar ba sanda za ka zo ta gushe, to sai ka biyo gajeriyar. In ka ce a sannan za ka bar gajeriyar ka koma ta doguwa, ba dama ka ce za ka yi ƙasaru in dai don son rai ne kawai. To na biyu daga sharuɗan yin ƙasaru,
الثاني العزم على قطع المسافة
niyya shine magana ma da wato niyya bisa yanke tafiyar
المتقدمة
wadda yake ta gabata farsahin nan 16 tun daga farkon tafiyar, ya zamo tun farkon tafiyar a ransa ya yi niyyar sai ya yanke wannan tafiyar.
من أوله
In ya zamo bai niyyar haka ba, yana ganin bukatarsa za ta biya ƙasa da haka, to wannan ba ya yi ƙasar ba, ko da buƙatar tasa ba ta samu biya ba sai da ya kai matsayin ya yanke tafiyar nan, ya kai tafiyar nan ta ƙasar, to ba ya yi ƙasarun ba.
من غير تردد
Ba tare da kai kawo ba.
دفعة واحدة.
Izo ɗaya.
الثالث
Na uku, sharaɗi na uku daga sharuɗan yin ƙasaru a sallah a halin tafiya, haɗuwa a cikin tafiyar.
الشروع فيه. فالحضري
Wato sai mutum ya haɗa a cikin tafiyar sannan yake fara yin ƙasar. Amma mutum ya yi niyya kawai a zuciyarsa gashi yana gida, wannan ba ya ce zai fara yin ƙasar ba sai ya fara tafiyar tukun. Falharari wanda yake mazaunin gari inda yake binni ne, yana fara yin ƙasaru
يقصر إذا أدى البساتين
idan ya ƙetare gonakai
المنسوبة إلى تلك البلدة المأمورة.
wadda take a bar danganawa zuwa wannan birnin da shi yake raye a ciki, wadda take alma'amura, wadda ake raya ta da raya garin, wato wanda mutanen garin ne suke zuwa su noma ko su wani abu a wajen.
نعم.
To sai ya bar wa'annan ko da daga gidansu ko kafin ya ƙetare ya kai tafiyar ƙasar. Masalan a sa garin ƙato ne, to ko da daga inda ya fara tafiyar kafin ya ƙetare duk waɗannan gidaddajin ya kai tafiyar ƙasarin, to duk dai sanda sallah ta riske shi ba zai kasuru ba domin yana garin su ne. Amma da zarar ya ƙetare nan, to in sallah ta riske shi sai ya fara yin sai ya kasaru. To
والأمودي
wanda yake mazaunin ƙauye kuwa
وهو ساكن البادية. وهو ساكن البادية
shine wanda yake zaune a ƙauye yana yin ƙasaru, yana fara yin ƙasaru
يقصر إذا جاوز هلته.
in ya ƙetare unguwarsu, in ya ƙetare unguwarsu shi kenan, da ya fita daga unguwarsu ya bar gonakansu da ake ganin na gida ne, to sai ya fara yin ƙasaru, sai ya fara yin ƙasaru. In sallah ta zo sai ya ƙasaru, in sallah ta riske shi a wannan halin sai ya ƙasaru.
وهي البيوت التي ينسبها
Ita ce gidaddaji wadda ake dangana ta, wato allati yansibuha, wadda yake kafa ta liyawiyar ilaiha don ya taro zuwa gare ta a sashen zamanan shekara.
ليأوي إليها. نعم.
Tunda ƙauyuka da yawa a 'yan wuraren akan samu gidaddaji da ake daga waje cikin gari kaɗan saboda zama wakacin noma ko don an ɗebo kayan gona a ajiye a ciki. In an ɗebo kayan noma a ajiye a ciki, to duk sai ya ƙetare irin wa'annan tukun sannan zai fara ƙasaru.
وساكن الجبل
Wanda yake zaune a kan dutse kuwa
أو قرية لا بناء فيها
ko alƙaryar da ba gini a cikinta, ba gonakai da za a dangana gare su,
ولا بساتين يقصر إذا انفصل عن منزله.
sai ya fara yin ƙasaru da zarar ya rabu da gidansa. Kamar irin da yawa wasu masu kamun kifin wanda yake suke zaune a gefen ruwa kenan, wanda su ba noma suke ba, ta yi ma gidan nasu kusan akan ruwa yake. To masalan wannan in yi zai tafiya da ya bar gidansa wanda daman ba gari ba ne, sai ya fara yin ƙasaru, sai ya ƙasarin sallah. To
ومنتهى القصر في الدخول.
Inda za a gama yin ƙasaru, inda za a tsaida yin ƙasaru wakacin da aka dawo, wakacin da za a shigo gari,
هو مبدأ القصر في الخروج.
shine inda aka fara ƙasarin wakacin fita. Yayin dawowa a nan ake daina yin ƙasaru. In ya zo nan kuma duk sallar da zai yi bayan zuwansa nan ba zai yi ƙasaru ba, sai ya cika ta. To, alhamdulillah. Duk akan haka suke ai. Duk akan haka suke cewa tunda an ce ba zai cika ba, ba dama ya cika, in ya cika sallarsa ta ɓaci. To amma dai wato mu a masaban mu wannan ƙaulin ra'ifi ne, rarrauna ne. To, Rahmanir Rahim.
الرابع.
Na huɗu.
إباحة السفر.
Wato na huɗu daga cikin sabubban yin ƙasaru, halatta tafiyar, ya zamo tafiyar wadda take ta halarce.
نعم. المسافر للسهو.
Wanda lillahawi.
للهو.
Wanda ya tafiya don wasa.
كالصيد من غير حاجة.
Kamar wanda ya tafi yin farauta ba don buƙata ba.
والعاصي بسفره.
Ko kuma wanda yake mai sabo da tafiyarsa.
كالآبق.
Kamar gudajjen bawa.
والعاقي.
Da kuma ɗa mai saɓin iyayensa.
لا يقصرون.
Ba sa yin ƙasaru, ba sa yin ƙasaru. Wayannan duk tafiyarsu ba tafiya ba ce wadda take an halatta ta a shari'a. Ai tafiya don wasa kawai, tafiya don wasa wannan ba a ba halattawa ba ce don shari'a. Abinda a shari'ance, abin da shari'a ta zo shine ai tafiya don neman baiwar Allah. Faiza quriyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min faralillahi. Ko kuma ai tafiya don isna, qul siru fil ardi fanzuru kaifa ba da al halqa summa Allahu yunshi'un nash'ata lahira. Ai tafiya don isna, amma ai tafiya don wasa wannan ba a halattawa ba ce a cikin shari'a. Tafiya ce wadda take makaruhiya, wadda ya wannan ba zai yi kasarun sallah ba, ba zai yi kasarun sallah ba. Hakanan kuma wanda ya kamar wanda ya tafi yin farauta, farautar da take ba ya buƙata zuwa gare ta ba, amma idan ya buƙata zuwa gare ta wannan ba komai. Ai akwai wata ma kissa da ake faɗa cewa wani ya zo ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya Rasulullahi, gashi ni wannan farautar nake, gashi a ciki ne nake samu abin da nake kula da iyalina, Allah yana hore min, amma kuma in na fita in samu juma'a ko in samu jam'i duk sai ya zamo ya wahala, ba inda za in samu juma'a ko in samu sallar jam'i saboda ina daji wajen farauta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ai niyyar ka sallar mata isar ma, niyyar ka sallar juma'an nan da niyyar ka sallar jam'i sun isar ma. Ko yaushe da kake da wannan niyyar cewa inda a ce za ka samu inda ake juma'ar, inda a ce za ka samu kana gari za ka yi juma'a, wannan niyyar ladan da za ka samu kamar ka yi juma'an ne tare da jama'a. Niyyar da kake cewa da kana tare da jama'a da ka yi sallar jama'a, kana samun ladan jama'a kenan koyaushe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk sanda ka dawo gida kai sallar juma'a, kai sallar jama'a tare da mutane, ambatan Allah ya isan ma. To wanda yake kenan farautarsa dan buƙata ce, wannan zai kasarin sallah, wannan zai kasarin sallah. Amma wanda yake farautarsa dan wasa, wannan ba a yi masa izini a ciki ba, shi yasa ba ya yi kasarin sallah ba. Ko kuma wanda yake gudajen bawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya lissafa wa'yansu mutane wanda ya ce sallar su ba ta ƙetare fata kunnensu. Ɗaya daga cikinsu shine gudajen bawa. Duk bawan da yake ya gudu daga masu shi ba da izinin su ba, to in dai bai koma ba ibadarsa ba ta kaiwa ko ina, ibadarsa ta zamo ba tsarkakakkiya ba ce. Allah ko ya ce sai wadda abin da yake tsatsarka yake zuwa gare shi, ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. To haka nan kuma wanda yake ya fita bisa sabon mahaifansa, shi ma baya yin kasarin sallah, saboda shi ma tafiyar tasa ba a barin izini ce gare shi a cikin ta ba. To
وأما محله.
amma inda ake yin kasarin sallah,
فكل صلاة رباعية.
duk wata sallah wadda take mai raka'a huɗu, sallar da take mai raka'a huɗu nan ne inda ake yin kasarin sallah. Ba a yin kasarin sallah a asuba saboda daman raka'a biyu ce kawai. Hakanan kuma ba a yin kasarin sallah a sallar magarba Saboda raka uku ce, ba a ce a rage ɗaya ba. Wato akwai asiri da yawa abinda yasa aka sanya ita magarba ta zamo raka'a uku, ba ta ba raka'a huɗu ba, ba kuma raka'a biyu ba, ta zamo raka'a uku. To
أدرك وقتها في السفر.
Ya in ya zamo fa ya riski wakacinta a cikin tafiya, shi ne zai yi ƙasar. Kuma mu da yake koyaushe idan ya zama wakaci ya yi kunci ana lissafa ƙarshen wakaci, ana ɗauka ƙarshen wakaci nan ne mahallin ratayar wajabcin sallah, ba wai ana nufin farkon wakacin ba. Shi yasa a masabar mu, wato wanda yake ya fita daga gida bayan wakacin azahar ya yi, amma bai riga ya yi azahar ɗin a gida ba, sai da ya fara tafiya, inda ya kai wajen da za a yi ƙasarin ya tsaya yin azahar ɗin, sai ya yi ta da ƙasaru, saboda kamar ta riske shi ne a sannan. Ba muna duban farkon wakaci ba ne kamar masabar Imami Shafi'i. Masabar Imami Shafi'i su ne suka tafi zuwa cewa wakacin wajabci farkon wakaci, wakacin ratayar wajabci farkon wakaci. Masabar Abu Hanifa ko suka tafi zuwa cewa ƙarshen wakaci shine wakacin ratayar wajabci. To mu ko a wajenmu, wato sallar tana, wato wajabcin sallar abin yalwatawa ne a dukkan wakaci, amma kuma wakacin da abin yake nema ya kunci, to ƙarshen wakacin ma ake komar da ita. Shi yasa koyaushe sai a ringa ɗauka in ya tafiya ya rage masalar raka huɗu kafin rana ta faɗi, amma shi bai la'asar ba, ya tafiya haka kuma ya ƙi la'asar ɗin nan har ranar ta faɗi, to in ya tashi ramawa zai yi ta sallar matafiyi ne. Saboda me? Saboda ƙarshen wakacin nan za a dubi cewa tunda abin ya ƙure, to sai a ɗauka ƙarshen wakacin ne wakacin da wajabcin ya rataya. Hakanan da zai dawo kuma daga halin tafiya ya shigo garinsu bai yi sallah la'asar ba masalan, sai sanda ya shigo garin nasu ya rage kamar yadda za a yi raka'a huɗu, to shi ma wannan halin sai a ɗauka cewa la'asar ɗin nan ta riske shi halin yana mazaunin gida, shi yasa zai yi ta raka'a huɗu. A wancan halin zai yi ta raka'a biyu ne, saboda kamar ta riske shi yana matafi ne. A wannan halin kuma kamar ta riske shi ne yana mazaunin gida, zai yi ta raka'a huɗu, tunda ya samu gwargwadon yadda zai sallaci raka'a huɗu yana gida. To
فلا يقصر الصبح ولا المغرب.
wato duk abin da yake wakacinsa an yalwata akwai saɓani tsakanin malamai. Akwai wanda suka ce da farkon wakacin ne, yadda Shu Abdullahi yake faɗa, mu wasa'ul waqti bil awwali talaq aw ahirin aw mubhamin wa fil ahaq ulika bil jami'i law bil awwali la awjaba al isyana fil mu'ajjili aw ahirin ma ajza at tanaffulu bil ihtiyari kull zaini nubilu. To
فلا يقصر الصبح ولا المغرب.
ba a yin ƙasarin asuba, ba kuma a yin ƙasarin magarba. Asuba raka'a biyu ce, raka'a biyun kawai za a yi ta ko da matafiyi ne. Magarba raka'a uku ce, raka'a ukun za a yi ta ko da wanda yake matafiyi ne. Shi yasa ita sallar magarba ake kiranta salatu shahidi, sallar mazauni.
ويقصر فائتة السفر.
Yana yin ƙasarin sallar da ta tsere masa a halin tafiya, ya zama wakacinta gaba ɗaya ya gama fita, shi ko yana cikin halin tafiya. To wannan sallar idan zai rama ta, zai rama ta ƙasar ne, ba zai cika gida ba, ba zai cika ta ba, ko da a gida zai rama ta, ko da yana halin mazauni ne zai rama ta.
سواء قضاها في السفر
Daidai ya rama ta a halin tafiya ko a halin zaman gida.
أو في الحضر، كما يتم الحضرية
Kamar yadda zai cika sallar da ta tsere masa a halin zaman gida, ko da zai rama ta ne a halin tafiya, to sai ya zo da ita cikakkiya raka'a huɗu.
التي ترتبت في ذمته في الحضر
Allati tarattabat, wanda yake ta jeranta fi zimmati, a zimmarsa, fil harari, a halin zaman gida.
والسفر.
Ko zai rama ta a halin zaman gida ne ko a halin tafiya? Ko a halin zaman gida zai rama ta ko a halin tafiya dai, to zai cika ta ne.
ويقطع القصر.
Yana yanke kasaru.
ويقطع القصر نية إقامة 4 أيام.
To niyyar zaman kwana huɗu ya yanke kasaru.
Wanda ya niyyar zaman kwana 4 a inda ya je, to wannan a inda yake nan ba zai ƙasar ba, amma da aka ce ba zai ƙasar ba sanda yake zaune a garin, amma a hanya zai kasaru. Ba ana nufin wai ko a hanya ba, a'a, a hanya zai kasaru, amma sanda yake can garin ne tunda zai zauna kwana 4 to ba zai yi ƙasar ba, duk sallar da zai a sannan sai ya cika ta.
صحاح
Wanda suke ingatattu kuwa a waje ɗaya, wato wanda yake sun kai sallah farilla guda 20, sun kai sallah farilla 20.
بموضع فائدة.
To ga wata fa'ida.
اقتداء المسافر بالمقيم
Koyin matafi da wanda yake mazaunin gida,
وبالعكس صحيح.
wabil akasi ko kuma mazaunin gida ya koyi da wanda yake matafiyi, sahihun, kowanne a ciki ya inganta, ya inganta, kowanne a ciki ingantacce ne. Ya gabata gare mu cewa masalan kamar wajen Allahamu ma, ɗaya daga cikin malaman masaba, manyan malaman masaba, shi ya zaɓi ma cewa ai sallar jama'a har ta fi sallar tafiya ƙarfi akan bawa. Sunniyancin sallar jama'a ya fi sunniyancin ƙasarin sallah a halin tafiya. Shi yasa shi a wajensa in kana matafiyi ga jama'a za su yi jam'i mazauna gida, to gara ma ka bar ƙasarin naka ka bi su. Amma da yawa daga malaman masaba kamar Ibn Rushdin, shi ya rinjayar da cewa yin sunniyancin ƙasaru, sunniyancin yin ƙasaru a halin tafiya ya fi daga sunniyancin sallar jama'a. To ka'idar masabar Imam Maliku abin da malamai suka tafi a kansa shine in aka samu saɓani tsakanin Ibn Rushdin da Allahami, to magana Ibn Rushdin ita ce a gabatarwa, ba ma Lahamu ba ko Ibn Yunus, ko tsakanin Ibn Rushdin ne da Ibn Yunus aka samu saɓani, to magana Ibn Rushdin ce a gabatarwa, shi kuma Ibn Yunus maganarsa tana gaba da ta Allahami. Sai ko a 'yan wa'yan wurare, akwai wa'yan wurare inda yake a nan maganar Lahamu duk take bige tasu. Shi yasa kamar Shehu Halilu a mutasar ɗinsa kaga akwai inda yake ma sai ya ƙyale maganganun shi Ibn Rushdin ɗin ko Ibn Yunus ya kawo ta Allahamin saboda ta fi ƙarfi. To amma wa'annan wuraren ba su wuce a lissafa su ba. Ka'ida wadda take tabbatacciya dai shine a masabar Imam Malik maganar Ibn Rushdin ana gabatar da ita ta kan Ibn Yunus, ko da yake shi Ibn Rushdin duk shine ƙarshe a kansu a wajen wafati, kusan zamani dai ɗaya aka yi su, tunda shi Ibn Yunus shine farkon wafati a cikinsu, ya mutu 451, sai kuma shi Allahami, Aliyu Lahami, wanda shi ya mutu 478, wato bayan nan da 27 kenan. Bayan nan kuma da 42 hijira na da 520 Ibn Rushdin ya wafati. To
لكنه يكره.
sai dai karahiya ne a ce mazaunin gida ya koyi da matafiyi ko matafiyi ya koyi da mazaunin gida.
وتتأكد الكراهة
Karhancin tana tafi ƙarfi ma fiƙiti da'il musafiri bil muqimi, a cikin koyin matafiyi da mazaunin gida. Annan karhancin ma tafi ƙarfi saboda menene gaban?
فإن اقتدى به
Fai nikta bihi, idan shi matafiyi ya koyi da mazaunin gida,
لزمه اتباعه.
wajibi ne a kansa ya bi shi ya cika sallah, sai ya bar sunniyancinsa, abin da yake sunna a kansa ne ya kasarin sallah, ya koma ya cika sa sallah kenan, tunda limaminsa mai cikawa ne, ba a ce ko ya sallama kafin limaminsa ya sallama ba.
ولا إعادة عليه.
Amma ba a cewa ya sake sallah.
فإن اقتدى المقيم به
Wai nikita dal muqimu bihi, idan ko mazaunin gida ne ya koyi da wanda yake matafiyi, to kowa a cikinsu yana kan sunnarsa.
فكل على سنته.
Shi matafiyi abin da yake sunnarsa ya sallah raka'a biyu, mazaunin gida abin da yake sunnarsa ya sallah raka'a huɗu. To shikenan idan mai limamin matafiyi ya raka'a biyunsa ya zauna ya sallama, shi mazaunin gida sai ya tashi ya kawo ragowar raka'a biyun.
فيصلي المسافر فرضه.
Shi yasa shi matafiyi sai ya sallaci abin da yake wajibi a kansa,
إذا سلم من ركعتين
Idan ya sallama daga raka'a biyu,
أتى المقيم بما بقي من صلاته.
shi mazaunin gida sai ya tashi ya kawo ragowar raka'a biyu. To alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
يلا كنا أولا.
To faslun, wannan fasali ne.
وصفة الجمع بين الصلاتين.
A wannan fasalin za a yi magana akan tara tsakanin sallah guda biyu, wanda abin da yake sa a yi jam'i tsakanin sallah guda biyu abubba guda shida ne. Na farko Arfa. Tsayuwar Arfa tana sabauta tara tsakanin sallah biyu, wato a tara tsakanin azahar da la'asar, a yi su a Arfa a wakacin azahar ɗin, wato jam'i wanda yake na takadimi. Sababi na biyu shine Muzdalifa. A Muzdalifa kuma ana tara tsakanin magarba da isha, wanda wannan jam'i ne na tahiri. To wannan jam'in da wanda ake yi a Arfa da wanda ake yi a Muzdalifa, kowanne a ciki sunna ce ƙaƙƙarfa. Jam'in azahar da la'asar a Arfa, wato a haɗa a yi su gaba ɗaya a wakacin azahar ɗin, kuma a yi su da ƙasaru, sunna ce ƙaƙƙarfa, a yi jam'in a yi ƙasarun kuma. Hakanan kuma a Muzdalifa a tara tsakanin magarba da isha a yi su jam'i na tahiri, wato a kai magarba ta wakacin ishar sannan a yi ta, shi ma wannan kuma ita isha ɗin a yi ƙasarinta sunna, kowanne a ciki sunna ce ƙaƙƙarfa. Sai kuma jam'i saboda tafiya. Idan tafiya ya zamo shine na uku, wato idan ya zamo tafiya tana cin ran mutum saboda yana ƙoƙarin ya kai wani waje, to ya tara tsakanin azuhur da la'asar ko tsakanin magarba da isha. Wannan shine jam'i na uku. Sai kuma jam'i wato saboda ruwan sama, a tara tsakanin magarba da isha. To wannan shine jam'i na huɗu. Jam'i na biyar kuma, wato sababi na biyar kuma daga sababban jam'i shine a tara tsakanin magarba da isha saboda taɓo tare da duhu. Ya zama akwai taɓo a hanya ga duhu, to shi ma a gaggauta isha ɗin a yi ta tun wakacin ta bai ba, wato a tara tare da magarba. To wannan shine nau'i na biyar. Nau'i na bakwai, na shida, nau'i na shida shine wanda aka halatta ga maras lafiya kamar mai ciwon ciki ko abin da ya kama da wannan, wato ya tara tsakanin salloli biyu. To wannan shine jam'i na shida. Irin nau'o'in kenan sabubban yin jam'i tara tsakanin salloli guda biyu abubba ne guda shida. Abubba ne guda shida. A ciki akwai wanda yake